Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaban darasinmu na 15 da muka dakata a tsakiya. Za mu ƙara shi yau, amma za mu fara daga ƙa'ida saboda a fahimci baya da gaban darasin. Ta 51 a littafin, ta ɗaya a darasin. Al'adawatu lati tajzimu fi'ilaini, kayan aiki ko haruffan da suke ɗaure fi'ili biyu. Isnata ashara, su guda 12 ne ada. Kenan adat wannan haruffan da min da waye da waye su 12 ne. Ga su zai zana mana, ya ce mana akwai in, akwai iz, ma, akwai huma. Su waɗannan haruffa ne, haruffa ne, ba sunaye ba ne. Sannan ya ce mana wa man, da kuma man da ma. A cikinsu da in da iz haruffa ne, ba sunaye ba. Sai ya ƙara da ce mana wa man wa ma wa mahma, da man da ma da mahama da mata wa ayyana wa aina wa anna wa haithuma wa kaifama wa ayyu wa jami'uha, da dukkanin sauran asma, dukkanin sauran da aka fara banda in da iz, ma'ana izma kenan. Izma harafi ne, in harafi ne, iz ɗin kanshi harafi ne. To man, ma, mahama zuwa ƙarshe, ya ce mana dukkan waɗannan sauran banda waɗancan biyun sunaye ne, asma. Shi yasa a darasin za mu gansu zarful makan, zarful zaman, hal da sauransu. Yawwa, to in mun ɗauki ka'ida yanzu za mu koma mu ɗauko su daga inda muka tsaya zuwa a inda ka'ida za ta fara. Mun tsaya daidai inda muka yi bayani akan wa idza fahasna amma tadullu alaihi kalima, muka yi binciken kwakwaf akan abin da kalmar take nuna ta man fi kulli mithalin min al-amsilati allati indana, a dukkan misalan da suke gurinmu wanda muka gani yanzu, wa kadhalika fi kulli mithalin ta'ti fihi, da kuma dukkan wani misali da zaka zo da shi, wajadnaha, sai mu ga mun samu wannan misalan da za mu ba da, la tadullu, ba ta nuni akan komai, illa ala al-aqil, sai akan abu mai hankali. Wa idza nazarna, in muka ƙara duba, ila al-amsilati al-arba'ati al-akhira, zuwa huɗu na ƙarshe misalan mu kenan, wajadna kulla mithalin, mun samu kowane misali, fiha, cikin wannan amsila, mushtamilan, sun harhaɗa, aidan ha'ilau, ala fi'ilaini mudari'aini majzumaini, akan fi'ili biyu, kowace jumla fi'ili biyu ne mudari'i kuma ɗaurarre. Husuli awwalihima, samuwan na farkon, sharatun, shine sharadi, fi husuli sanihima, akan samuwan na biyun, ala nahwi ma taqaddama, kare baka aiki, ya ce mana gwargwadon da yanda ya gabata a darasin farko. Wa iza tasa'alna huna aidan, in muka ƙara yin tambaya ha'ilau, mallazi aujaba jazmu fi'ilaini, menene ya wajaba jazmin fi'ilaini, fi kulli misalin, cikin kowane misali, wa mallazi afada shart, kuma menene fa'idantar da sharadi, lam najid sababan, ba za mu samu wani dalili ba, siwa dukuli ma, sai dai kawai shigar ma. Fa huwa idan, to shi fa wannan harafin ma kaman, kamar dai man yake, kamar harafin man yake, ko kuma in ce ismin man. Tajzimu, tana ɗaure mudari'aini, mudari'i biyu, wa tufidu shart, tana fa'idantar da sharaɗi ne, gaira annaha, tare da ita, tadullu da'iman, tana nuni ne kowane lokaci, ala ghairil aqili, tare da harafin ma yana nuni a kowane lokaci akan ghairil aqil, abin da bashi da hankali. Kamar yadda Allah ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na ga Allah dukkan abin da yake sammai da ƙasai. Kenan ba mutum ba, ba aljan ba, ba mala'ika ba, komai da komai na ga Allah. In ka duba tafsirai za ka ga me yasa aka utiya bima, sai a ce ma taghliban lil akthar, saboda a nuna ma abin da yawa ne, ba shi da iyaka. Wani har ka mutu ba za ka gan shi ba, wani baka taɓa ganin shi ba ma, duka na Allah ne. Hadha wa hunaka, da hadha da hunaka, adawatun, su ma kayan aiki ne, ukhra, na daban, ta'malu hadha al'amal, tana irin wannan aiki, wa tufidu sharat, kuma ita ma tana fa'idantar da sharadi. Wa ilaika bayani, ganan bayanin ta duka zuwa gare ka, wa ijmali ma'ani da har hada duka ma'anonin wa'annan haruffan da aka ma bayani tare kuma da misalansu. Idma, harafi na idma, wahiya ka in, shi ma ka in yake, kamar harafin in misali, tufidu shart, tana fa'idantar da sharadi. Wa misaliha, misalin ta a nan zai ba mu, idma, duk lokacin da, taf'al sharran tandam, duk lokacin da ka aikata aikin sharri ko wani abu na sharri, to fa za ka yi nadama watan wataran. Mahama, ga na biyun shi ya kawo mana, wahiya, ita kuma, li ghairil aqili kama, tana bayani ne akan wanda ba shi da hankali, kama, kamar harafin ma. Wa misaliha, misalinta, mahama, duk ta yanda, tunfik, ko ba yaushe ka ciyas, fil khairi, ko ka badas, fil khairi, cikin alkhairi, yukhlifuhullah, Allah zai Maida ma gurbi yani. Ga nan kuma mata wa hiya lizaman, ita zarafi ne na zaman. Shi ma za mu je darasin zarful makan da zarful zaman wataran. Wa mithaliha, misalin ta anan, mata yusafir akhi usafir ma'ahu. Duk lokacin da ko yaushe yusafir zai yi balaguro, yusafiru ne sai ya zama yusafir saboda zuwan mata. Akhi ɗan uwana, usafir zan yi balaguron nan, ma'ahu tare da shi. Sai harafin ayyana. Ayyana wa hiya lizzamani, zarafi ne na zamani. Misalin ta anan, ayyana tunadi ajibki, ko kuma ayyana tunadi ajibka. Ko ma ba yaushe kai kira zan amsa maka. Aina wa hiya lil makan, zarafi ne na makani. Wa misaliha, misalin ta anan, aina tadhhab ashabka. Duk inda zaka, aina tazhab, ina zaka ma'ana, amma aina tazhab duk inda zaka je, ashabka zan abokance ka, ma'ana zan tafi tare da kai. Sai anna, harafin anna wa hiya lil makan, zarafi ne na makani. Wa misaliha, misalinta, anna yanzil zul ilmi yukram. Duk inda ma'abucin ilimi zai sauka za a girmama shi. Sai haithuma, haithuma wa hiya lil makan, zarafi ne na makani. Wa misaliha, misalinta, haisuma yanzil matarun yanmu zara. Duk lokacin da ruwan sama zai sabka, yanmu, yanmu ne shi ma sai aka yi hazafi sai ya zama sukunin akan harafin da yake mahzuf na wawu. Kamar abu zai ci gaba shine yanmu, zai na ci gaba yana haɓaɓɓaka. Azar kuma tsirrai. Sai kaifama wa hiya lil hal, hal ne. Wa misaliha, misalinta, kaifama tu'amil sadiquka, duk ta yanda zaka mu'amalanci abokinka, yu'amilka, shi ma zai mu'amalance ka haka nan. Tu'amilu ne sai kaifama ta zo sai ya zama tu'amil. Yu'amil, yu'amilu ne sai ya zama yu'amil saboda sharaɗi ne na dalilin zuwan harafi na kaifama. Sai ayyu wa hiya tasluhu li jami'il ma'ani al-mutaqaddima wa misaliha, ita kuma kusan tana aiki duka akan sauran ma'anonin. Misalin ta shine ayyu bustanin tadkhulu tabtahij, kowace gona ka shiga abin zai burge ka. Albahaja yana nufin abun banƙaya, abu mai burgewa, kamar yadda Allah yake cewa hada'iqa zata bahaja ma kana lakum an tumbitu shajarha a illahumma Allah. Duka hada'iq zata bahaja kamar garka ko gona ma'abuciyar banƙaye, ma'abuciyar kyau. Sai ƙa'ida wanda mun riga da mun yi ta, sai kuma tamrinat wanda mai littafin zai ɗan dudduba ya samu ƙarin fa'ida. Nan dai shine ƙarshen darasin a taƙaice. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi, sai mun haɗu a darasi na gaba.